Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci, 'yan uwa masu kallon mu da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Adar TV. Muna muku barka da wannan lokaci. Idan kai ko ke bakuwa ne a cikin wannan tasha namu mai albarka, kai haƙuri ka ɗauki hannunka mai albarka ka danna mana wannan alama ta subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin nasihar babban malaminmu, ko na ce babanmu, a Sheikh Ahmad Tijjani, wanda aka fi sani da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntsum. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin nasihar tasa da ya yi kan zamantakewa ta yau da kullum, iri yadda ya kamata mu ringa mu'amala tsakaninmu da iyalanmu a cikin gidaje da sauransu, musamman irin abin da ya shafi ɓangaren mata. Za ku iske kamar wani lokacin mata ba sa nuna ma mazajensu kishi da so da ƙauna, irin kishi wanda bai zama haramun ba ko kuma irin kishi wanda ya halitta, ba sa nuna irin wannan. Wata mace ma za ka kai mata wani abu na alkhairi, ba za ta iya ta yi maka godiya ba ko ta yaba maka. Ga nasihan malam da za ta biyo baya akai. Kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ai sauraro lafiya.
Dole ki koyi lafuzza da za ki dinga gaya wa mijinki. Wata ran ki mishi addu'a akan kasuwansa, wata ran ki mishi addu'a akan aikinsa. Allah ya tsare ka daga makiya, Allah ya baka kariya, Allah ya baka wadata mai albarka, Allah ya gafarta wa mahaifanka, Allah ya maka albarka a rayuwa, Allah ya raina mana ƴaƴanmu akan tafarki. Ki kalmomi masu amfani. Idan ya miki kyauta ko ya miki alkhairi, ki fella mishi wata addu'ar da wallahi sai ya isa wajen aiki yana tuna wannan addu'a. Yana da ta'asiri a zuciyar miji.
Allahu akbar, yan uwa, to mun ji, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Da fatar Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya shiryar da mu baki ɗaya, amin summa amin. Ga ci gaban nasihar malam za mu ƙarasa muku.
Idan dai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana irin waɗannan addu'o'i wa miji, duk da shi mijin tsarkakakke ne a wajen Allah, don me yasa ke ba za ki ma mijinki addu'a ba? Don me yasa ke ba za ki ma mijinki addu'a ba? Don me yasa ke ba za ki ma mijinki addu'a ba? Saboda ki yi amfani da kalmomi masu kyau wajen yabawa, wajen faɗin alkhairi. Ki faɗi alkhairi.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lalle wannan haƙoƙin da a ce muna riƙa kula da su iri yadda malam ya faɗa, to da ba za mu tsinci kanmu ba a cikin irin yanayin da muka tsinci kanmu a yanzu na rabe-raben aure da sauransu. To Allah dai ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya sa mu gyara a tsakaninmu baki ɗaya, domin kuwa mu ma kanmu ɓangaren maza muna da namu matsala, muna da namu laifi. Domin za ka ga namiji shi ma ɓangaren maza, namiji matar shi ta yi wani abin yaba, ba zai yaba mata ba ko kuma ba zai yi mata godiya ba. Wannan duka ababe ne masu ƙara so da ƙauna da danƙon soyayya a tsakani. Da fatar dai Allah ya sa mu gyara. Da yake duka malam ya taɓa wannan ɓangarorin biyu, na maza da na mata, to lokaci ba zai ba mu dama ba da za mu kawo muku su duka kai tsaye. Amma insha Allah za mu riƙa kawo muku su a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Adar TV. Muna fatar dai ku danna muna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ga ci gaban nasihar malam za mu ƙarasa muku insha Allah.
Zai ji daɗi. Kalmomi masu kyau suna rayar da zuciya, suna saka ƙauna, suna saka tausayawa a tsakanin ma'aurata. Sannan ki yi ƙoƙari, daga cikin abin da ke wajibi a kanki, ki sake jiki, ki nuna wa mijinki soyayya a fili, babu wani ɓoye-ɓoye. Kar ki yadda da noƙe-noƙe a wajen nuna wa mijinki soyayyarki. Ki fito ƙololo, ki nuna wa mijinki ƙauna, ki nuna wa mijinki soyayya, ki nuna wa mijinki kina ƙaunarsa, kina son sa a fili, babu wani kwana-kwana, babu wani dungu-dungu. Jama'a mun fahimta? Wajibi ne akan ku mata ku yi ƙoƙari abin da Allah ya ɗora muku na hakkokin mazaje.
Masha Allah. To ƴan uwa, duka duka a nan muka zo ƙarshe wannan shiri namu kenan. Kada ku manta, wannan sabon shiri ne da zai riƙa zo muku a cikin wannan tasha tamu ta Adar TV insha Allah, da yardar Allah.
Wannan shiri mai suna Soyayyar Cikin Gida. Kuna tare naku Zakariya da kuka fi sani da Baban Amatullah, Adar TV YouTube channel. Anan zan ce da ku bisalam, mafi lafiya insha.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan,